Akwai wata mata tana faɗa mana wata rana da wannan wata munasaba da tashi, take cewa tana da 'ya, har ma ta fara jami'a, ta kai shekarun aure. Wata ran za su fita unguwa, 'yar ta sanya hijabi na musulunci, ita ma uwar haka. Sun sauka daga nafe, sun shiga wani lungu, za su tafi inda za su ci, sai wasu 'yan iska suka fito musu, suka taso musu, sai suka cikin shiga ta kamala, suke cewa wannan matan aure ne, mai ƙyale su. Amma da a ce sun yi shiga ta rashin arziki ba, ai Allah ne san abin da za a yi kawai. Wallahi tallahi, matar da bakin ta ke faɗa mana wannan, ta ce, "Malam, abin da Ƙur'ani yake faɗa yau na gaskata shi. Zalika adana an yi urafna fala yuzain." Dama wani wa'azin dole ce take sawa dawo, ai ita dole ce take sawa dawo kan wa'azin. Ta ce wallahi in iska suka taso mana, suna ganin mu da shiga ta kamar, ka ce wannan matan aure ne, mai ƙyale, ba irin su muke nema ba. To saboda haka mata, kuna da daraja, kuna da kima, amma kun zubar da darajar kanku, kun wulakantar da kanku kawai, kun mai da kanku arha. Saboda haka musulunci ya kare muku darajar ku da yancin ku da kimar ku, ya sanya ku ku masu mutunci ne. Ya ce a nemi auren ku a bi tsari kaza da kaza da kaza har ki halatta ga mutum. Ba rana da yake yi ba, sai an ji an nemi izini, an baka damar tattaunawa da ita, an tambaye ta tana so ko ba ta so, an amince tana so, an zo waliyanka, waliyanta, an haɗu, an yanke sadaki, an kirawo shaidu. Duk fa wannan cinan ɗin ake kafin alaƙa ta haɗa ku da ita ba. Amma yanzu wata akan ₦1,000, akan ₦1,000 ya zubar mata da mutunci. Abinda musulunci ya sa ya tsara na wannan bin dokokin, 1,000 sai ta ruguza wannan tsarin gaba ɗaya, wani zai lalata da ita a cikin mata na musulmai, 'ya'yanmu da ƙannanmu. Saboda ka mu gane cewa 'ya'ya mata Allah ta'ala ya musu daraja, musu ƙima.